Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Baby Doctor ya ce, "Na gama." Sai Zaid ya miƙe tsaye ya tako a hankali har ya iso dab da ita, sannan ya dakata, ya matso da fuskarsa kusa da nata. A hankali, wanda hakan ya janyo mata faɗuwar gaba. Tana tunanin Zaid ai babba ne, ba zai yi shirmen samarin zamani ba, sai gashi ya mata wani irin abu da ba san dalilinsa na yi mata hakan ba. Jin numfashinsa ta yana sauko mata daga gefen fuskarta, sai ta ji intense aversion ya shige ta, but bata iya furta komai ba. Cikin ruwan sanyi da kama aji ya ce da ita, "Kin yi kyau, you smell good." A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. A haka ya jero maganar, sai ta ji jikinta na wani iri, kamar yana son programming baƙon abin da ya kawo mata ziyara. A lokacin da Zaid ke jero mata maganganun nan, dan ba a maganar kaɗai ya tsaya ba, sai da ya haɗa da sauke mata numfashinsa, wanda abin ya zo mata out of the blue. Jin muryarsa ta yana cewa, "Shall we?" Sai ta dago ta kalle shi haɗi da yin murmushin ƙarfin hali ta ce, "Yes." Daga haka ta shiga gaba yana bayanta, har suka fito ya rufe ƙofar, suka shiga takowa a hankali har suka iso reception. Har suka iso reception, inda ya sanar da su cewa fita za su yi, ba yanzu za su dawo ba. Da kyakkyawar fahimta receptionist ɗin ta yi wishing nasu good day, don ta ga alamun kamar newly couples ne, faɗa ne kawai ba ta yi ba, but ta yi alƙawarin haka da daddare in har suka dawo za ta sanar da su how much they admire them. Ga shigarsu kusan iri ɗaya, don jacket ɗinsu kala ɗaya ne, because suna fitowa daga ɗakin ya saka nasa. But rashin kwanciyar hankali ya sa Bilkisu ba ta yi noticing ba, but shi ya yi tun lokacin da ta fito, hakan ne ma ya sa ya yi complimenting nata. But sai ya ga ba ta yi responding yadda ya yi tsammani ba. Kenan bata lura cewa kaya iri ɗaya suka saka ba, ko me ke damunta ne haka bai sani ba. Da fitansu suka shiga cab da ke tsaye a wajen hotel ɗin, dama ba su ci abincin safe ba, don haka da mai cab ya yi tambayar inda za su tafi, sai ya ce da shi ya kai su nearby eatery. Sai mai cab ya ja suka tafi. Suka yi tafiyar da bata wuce minti 20 ba, ya ja ya tsaya yana mai ce da su sun iso. Fitowa suka yi, ya miƙo mai kuɗinsa, ya ja ya yi gaba, su kuma suka shiga takawa har suka iso glass translucent four-sided sliding door ta eatery ɗin. Suka yi sliding ya yi ciki da su. A juyi na biyu wurin madaidaici ne, ba babba ba ba ƙarami ba, ga wurin regular nan a gefe, ga VIP a gefe, nesa da wurin regular, sai kuma VVIP da ke saman upstairs. A ransa ya fi son su tafi wurin VVIP ɗin, yana son sociophobia when it becomes to eating in public. Yana da sociophobia when it becomes to eating in public. Haka na ɗaya daga cikin dalilinsa na ajiye ice da ta kawo mai the other day, don baya iya cin abinci a gaban jama'a da yawa. Ko family ɗinsa ba kasafai yake son zama suna cin abinci tare ba, don baya taɓa samun comfortability in yana cin abinci ana kallonsa. Ko ba a kallonsa yana samun nervousness. Don haka yana gama ƙare ma wurin kallo ya mata alama da su haura sama. Ita dai bata san dalilinsa na cewa su haura saman ba, don ta ga akwai tables a ƙasa, but ya ce su haura sama. Gently suka haura saman, inda ɗaya daga cikin host ɗin ta yi leading nasu har zuwa desire choice ɗin Zaid, don shi ya nuna inda yake son su zauna. Wurin rufe yake, don wanda yake zaune a nan fannin ba zai iya shaida wanda yake zaune a can fannin ba, saboda yadda aka yi designing wurin, an yi designing nasa ne cikin yanayin sirri, privacy is ensured a wurin sosai, komai naka a tsare yake, don batu na ba ma tsari haƙƙinsa. Sai wurin ya ma Zaid sosai, har yake tunanin for the main time of their staying a Germany nan za su na zuwa cin abinci, don wurin ya burge shi sosai.
Round glass table ne mai ɗauke da attracting bouquet a vase ƙanana 'yan gudul-gudul, sai light candles da ke cikin glass container. Gefe kuma sparkling light ne masu different colors suna walwal. Bayan already akwai hasken farin wutar lantarki da ke fitowa daga bulb da ke sakale daga saman VVIP ceiling arena ɗin, wanda shi kansa ado aka yi mai abin kallo, dan glass ne mai kalar golden da silver. Ya yi kamar oval ta ƙasa, sannan ya yi curving daga sama. Kujerun na mutum biyu ne kawai, sai dai in mutum yana buƙata sai a ƙaro wasu. Like shi kaɗai ba, har ita wurin ya burge ta, har take tunanin sanar da shi ko a nan za su rinƙa zuwa cin abinci kafin su koma, because privacy na gaba da komai, kuma su biyun ɗin na son privacy sosai. Shi ya yi gaba ya iso kan ɗaya daga cikin kujerun, ya ja mata baya alamun ta zauna. Sai ta kalle shi da murmushi a saman fuskarsa. Sai ta kalle shi da murmushi a saman fuskarsa ya ce, "Ladies first." Sai ita ma ta mai murmushi ta zauna a hankali, tana wani basarwa kamar ba mamaki ne ke damunta ba, sakamakon manly treat da yake ta mata tun da suka fito har zuwan su nan. Juyawa ya koma fannin ɗaya kujerar, yana mai ƙoƙarin cire jacket ɗinsa kafin ya zauna. Hanging jacket ɗin ya yi a wani abin hanging kaya da ke bayansa, sannan ya kalle ta haɗi da ɗaga mata gira ɗaya sama kafin ya ce, "You?" Yana mai nuna jacket ɗinta da chin ɗinsa, sai girgiza kai alamun a'a. "Okay," ya ba ta amsa, sannan ya zauna yana mai miƙo hannunsa ga host da ke tsaye a daga gefensa don jiran ya nuna odansa kafin ta bama Bilkisu ita ma ta nuna nata, sannan a kawo musu. Bayan ya karɓa, sai ya kalla kusan sau biyu, sannan ya ɗago ya miƙo mata ba tare da ya ce komai ba. Sai ta tambaye shi cikin sakin fuska, "What did you need, sir?" Kallon ta ya for a second kafin ya buɗe baki ya ce da ita, "Give her, let her choose." Dama haushi ya fara kama Bilkisu ganin yadda ta wani tsaya mai aka tana murmushi. But jin ya ce a bata ta yi zaɓin, sai ta ji sauƙi, kenan bai ma san host ɗin na kallon sa ba kenan. Miko mata ta tana murmushi ta ce, "Here, ma'am." Karɓa ta ya ɗan fusace ta kalla, sai ta ɗago ta kalle shi, sai ya juya mata eyeballs nasa haɗi da girgiza kai alamar ya bar mata zaɓi. Don haka sai ta kira host ɗin da hannu ta nuno mata abin da suke so, wato black apple mix with mint flavor tea marar suga, sai hamburger haɗe da wani African dish course, wato partial rice, wanda ta mata alama da ta kawo musu su biyun. Da murmushi ta yi nodding kai haɗi da fita, suka rage su biyun. Ta fiddo wayarta ta shiga searching security na wurin, sai ta ga akwai full security safety, don haka ta mayar ta ajiye akan tebul ɗin. Ta ɗago, sai ta ga ita yake kallo. Ɗan murmushi ta ce, "Da matsala ne?" Sai girgiza kai, sai ta yi shiru ita ma. Babu jimawa host ɗin ta dawo da order da suka yi placing saman trolley table. Da zuwanta ta sassauke su a saman tebul ɗin duka, rufe suke da food covers manya-manya saboda gudun kar wani abin cutarwar ya faɗa cikin abincin unknowingly. Da ta gama jera musu, sai ta matsa ta ce da su, "Have a nice breakfast." Babu wanda ya tanka mata har dai ta juya ta tafi. Dama akwai alarming device handle da ke ajiye a saman tebul ɗin, don in sun kammala su danna, sai a zo a kwashe plates da dishes ɗin. Dama mostly da disposable items suke amfani, don kar wani mai cuta ya amfani da wani abin sannan marar cuta ya kwasa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa eatery ɗin ya fito sosai a cikin Berlin City na ƙasar Germany ɗin. Da host ɗin ta so tsayawa buɗe musu covers ɗin, amma Bilkisu ta nuna mata ba komai, ta tafi kawai, ba su buƙatar hakan, shi yasa ta tafi. Daga zaune Bilkisu ta shiga bubbuɗe food covers ɗin har ta kammala. Ƙamshin tea ne ya buge shi, sai ya shaƙi ƙamshin. Duk Bilkisu na kallon sa, sai ta ji daɗi, choice ɗin da ta musu ya mai daidai. A nan ta gano cewa yana son black apple mix mint flavor tea. Ta sami exposure ɗaya, sai ta ga ya zurfafa a son jin garɗin abin. Furtawa ne kawai bai yi ba, don haka ta ce da shi cikin tsokana, "Dr. Z Mair, your breakfast is ready. Feel free." Buɗe idanuwansa yana jin wani yanayi na ziyartarsa a yayin da ta kirawo sunansa, sai dai bai san dalilin da ya sa ya sakar mata murmushi ba. Silently suka fara cin abincinsu a hankali kwance. Silently suka fara cin abincinsu a hankali kwance, garɗin abincin na riskar su.
Hankali har suka yi rabin abincin babu wanda ya ce ƙala a cikinsu. Iyaka dai sun ɗago sun haɗa idanu a tare sau huɗu a course of cin abincin nasu. In sun haɗa idon, sai su sakar wa junansu murmushi su ci gaba da dukkan su ci gaba. Daga dukkan alamu abincin ya musu daɗi dukkaninsu. One hour later. Sun kammala cin abincin suna goge bakinsu da tissue, sai ya kalle ta ya ce, "Are you okay? I mean, you are satisfied?" Sai ta gyaɗa mai kai, sai suka zauna zaman jiran zuwan host ɗin dan ya yi pressing alarm button ɗin some seconds ago. Babu jimawa sai ga ta ta iso da fara'arta, ta nuna mai bill ɗin. Ya miƙa mata Mastercard ta yi amfani da shi a manual POS transaction machine device. Ta tambaye shi PIN, ya bata, ta ce thanks. Daga haka ta yi abin da za ta yi, ta cire ta miƙo mai haɗi da ce mai, "Hope you enjoy and you will make a return next time." Abin takaici, harawa Bilkisu ta banka mata haɗi da jan tsaki wanda ya saka su su biyun kallonta, sai dai ta basar ta miƙe tana mai gyara jacket ɗinta. Shi ma miƙewar ya yana mai ɗaukar hanged jacket ɗinsa don sakawa. Ta riga shi barin wurin, shi kuma ya biyo ta a baya. Bai dai ce komai ba, but he can sense the mood swing that occur in her just a while ago. Rai a ɗan ɓace ta ja ta tsaya a bakin cab da ke jiraye a wajen eatery ɗin. Ko da ya fito ya same ta a tsaye tana jiransa, sai ya joining nata a tsayuwar. Bata ce da shi komai ba har sai da dan kansa ya ce da ita, "So where shall we go now, Dr. Bilkisu Muhammad Suleiman?" Wato rama abin da ta mai ɗazu a cikin eatery ɗin ya yi. Shi har da ƙarin sunan grandpa ɗinta. Instead ta bashi amsar tambayar da ya mata, sai ta yi shaking kanta. Ta yi shigewar ta cab, leaving him smiling all alone. Biyo ta ya shiga ciki, sai mai cab ya tayar da mota ya fara ja, suka hau tafiya. Ba su ce da shi ga inda za su tafi ba, har sai da ya tambaye su. Sai shi Z ɗin ya ce da shi ya kai su museum da ke a cikin Berlin City. Tafiya ce mai ‘yar tazara daga eatery da suka fito, kusan tafiyar mintuna 50 suka yi kafin su iso babban museum ɗin, inda a nan mai cab ya dakata ya sanar da su kan cewa sun iso. Biyansa kuɗinsa Zaid ya yi suka fito daga motar, suka nufi hanyar shiga babban museum ɗin, wanda ya kasance one of the best historical museum in Berlin City of Germany. Museum Island Berlin ya kasance kamar magnet ma American travelers. Ya kasance kamar magnet ma American travelers with nearly 5 millions of travelers from other countries each year, which made it the best and most special museum a duniya. Sun shiga ne yayin da suke fitowa daga museum ɗin fuskokinsu tab da annashuwa. Sai hira suke yi, wanda ya saka Bilkisu jin dama su ma happy couple ne, then the outing could have been more interesting, but nevertheless za ta yi iya ƙoƙarinta don sako outing ɗin lively. Tiryan-tiryan suka rinƙa zaga museum ɗin da island side ɗin suka fara. Zagayawa suka yi tun daga farkon island ɗin har suka iso ƙarshen island ɗin, sannan suka koma suka shiga cikin main museum building ɗin wanda yake ɗauke da abubuwan ban sha'awa. Saboda building ɗin ya kasance kamar 45 throne tower building, ɗauke yake da ɗakunan tarihi daban-daban wanda yake cike da abubuwan al'ajabi da ban mamaki, saboda kowane abin tarihi ɗauke yake da abin al'ajabi wanda ya samo asali daga ainihin abin da ya faru shekarun baya da suka shuɗe. Da fari ɗakin wani babban chameleon da ke dashe an ƙera shi da concrete iron rod, sannan aka yi mai zanen ado da brass mai ƙyalli gaba ɗaya tun daga saman kan chameleon ɗin har ƙasa, inda ƙafafunsa yake lulluɓe da wani medallion mai ɗaukar ido, haɗi da sace zuciya da tunanin mai kallonsa. Ado sosai aka cancaɗa wa chameleon ɗin saboda faranta zukatan masu kallonsa. Suna tafe suna karanta tarihin duk abubuwan da ke wurin. Ba su kaɗai ba ne, akwai jama'a da dama da suka zo don kallon su ma. Hakan ya ɗan yi discomforting Zaid, har ma ya rinƙa addu'ar kar Bilkisu ta ce za ta tsaya sai ta ga ƙarshen museum ɗin. Tana lura da yanayinsa da ya canja sakamakon ganin mutane da suka fara yi wa wurin yawa, sai dai ita kam bata ga damar fita ba again, tana son amfani da wannan ranar ta fara exposing nasa a public yadda zai rinƙa jin kansa a free a cikin jama'a Ba wai ya ce dole sai a isolation zai rinka sakewa ba. Da dai ya gabata da niyyar bin abin da ke ransa, sai ya matso kusa da ita yana tana tsaye tana snapping chameleon, from nowhere ta ji an yi grabbing mata waist. From nowhere ta ji an yi grabbing mata waist, sai kuma ta ji kamar an kwanto ta bayanta, an kuma saukar da fuskar ta a wuyanta. An kuma saukar da fuska a ta wuyanta. Ga numfashin mutum na fita a hankali yana penetrating skin ɗinta, har yana shiga cikin tsokar jikinta. Out of words, ta tsaya cif, ta kasa motsawa, bare ta kwaci kanta daga riƙon da ya kai wa waist ɗinta. Sassauta murya ya yi cikin kunnenta ya ce da ita, "Can we get out of here, Miss Muhammad?" Tsit kamar an yi ruwa an ɗauke, bata iya ce mai komai ba, don ya shammace ta fiye da yadda ta yi tsammani. Wannan abin da ya mata shi ya sage mata gangar jikinta gaba ɗaya, har ya sa ta so ba da mata da ƙiris rage ta lumshe idanuwanta, sai dai ta hana kanta yin abin da zuciyarta ke umartarta da ta yi. Mintunan su 2 a haka, sai ya kuma yi mata maganar cikin sigar da ya ɗaga mata hankali. Ba iya maganar ya tsaya ba, har da riƙon da ya mata sai da ya sauya. Abubuwan da yake mata yana saka ta cikin wani yanayi, don haka ta yanke shawarar haƙura da son kalle-kallen da take muradin yi. Ga hotunan da take son ɗauka da chameleon ɗin duk bata ɗauka ba. Har shi kansa tana son su ɗau hoto tare, but ya hana. Ba ta da wani zaɓin illa na ta bi maganar da ya mata don samun sauƙi. Cikin sauke murya a hankali ta ce, "Amma Zaid, ban gama kalle-kallen ba, ga hotunan da nake son yi wa chameleon, but duk ban yi ba. Ka ce in zo mu tafi, ka bani ko mintuna 4 ne, in ma chameleon ɗin pictures." Kamar bai saurari maganar ta ba, tana direwa ya kuma cewa, "Can we get out of here?" Ya faɗa yana mai ƙara kai mata tensest grab, wanda da zaɓi da zaɓi dole ta girgiza mai kai, sannan ya rabu da ita. Kamar ta yi kuka haka ta yi da fuskarta, ba don ranta na so ba, suka bar museum ɗin. Ai kuwa har suka shiga wani carriage da zai kai su wani wurin, bata ce da shi ƙala ba, don ranta ya ɓaci. Shi ya san damuwarta, but yana son privacy a rayuwarsa. Haka ne ma yasa ya yanke hukuncin nemar musu quiet and noise free visitation place. Dalilin da ya sa ma suka shiga carriage ɗin kenan instead of su shiga cab. Ko a jikinta ta tambaye shi inda suka dosa, sai da ta ga sun dakata a wani wuri da ke ɗauke da shuke-shuke. Tun daga bakin titin da ya yanka ya yi ciki can cikin dajin, babu wani abu face shukokin nan da ya yi tsayi side biyu, dama da hagu. Daga ƙasa sun ba da hanyar takawa. Da suka kai daga tsakiya zuwa sama sai suka haɗe ɗaya na overlapping ɗaya, suka rufe roof, creating a dim suitable atmosphere. Babu abin da wurin ke fitarwa illa ƙamshin shuke-shuken nan, don wani abin ma sai an shiga daga ciki, inda a nan ne fulawoyi kala daban-daban ke ba da ƙamshinsu iri-iri, ƙamshin da ke kwantar da hankali. Wurin dai ba wurin jama'a ba ne, don ba kasafai ake visiting wurin ba, sai time to time. Haka ne ya sa wurin ya zama special. Duk duka da suka sauko daga carriage ɗin, sai ta kai dubanta ga wurin, abin sai ya ba da ma'ana, don yanayin wurin ba ƙaramin burge ta yi ba. But saboda fushin da take yi da shi sai bata nuna ba, shi kuma yana kallon duk moves ɗinta, sai bai ce mata komai ba. Tana tsaye ta ƙi tafiya, sai ya kawo hannunsa ya saka cikin nata haɗi da ɗan murzawa kaɗan. Hakan ya bata wani sensation mai rikitarwa. But she didn't allow him to see it out. "Mu shiga ciki, I bet you will enjoy it more than the museum." Daga haka ya ja hannunta suka fara tafiya suna takawa, tana experiencing fluorescence da ke cike a wurin, mai kama da babban lambu. Radiation ɗin na shigarta sosai, sai ta ji ranta na mata daɗi ba kaɗan ba. Wannan wurin ba ko ina ba ne illa nature reserve da ke cikin Black Forest a Baden Württemberg, wanda ya kasance beautiful hilly forest ne mai ɗimbin tarihin wala rayuwa by seeing the nature of the creatures da ke wurin kawai. Daɗi sosai ta ji a ranta sakamakon zagayawa da ya rinƙa yi da ita a wurin. Ba ta buƙatar haƙurinsa at that moment har sai sun bar wurin, shi ya sa ma bata bari ranta ya ɓaci ba, ta yi enjoying kanta sosai, shi ma kuma ba laifi ya sake jikinsa da ita sun shaƙata, duk wanda ya gansu tare zai rantse akan they are happy couples. He impressed her sosai don surprise from nowhere Ya rinƙa yi mata kamar ɗaukar ta hotunan bazata ba iyaka. Tun bata sani ba har ta gano, sai ta shiga yin dariya. Hakan ma ya faranta mai rai.